Idan kana son ka samu cikakkiyar fahimta na maudu'in da za mu tattauna yanzu, ka kalli bidiyon da muka yi na baya akan ilimin lissafi, ilimin mathematics kenan. To, za mu magana ne akan highest common factor. Wato ita highest common factor wata lamba ce wacce idan aka baka lambobi guda biyu, aka ce ka samu highest common factor ɗinsu. Wato ana nufin wace namba ce za ta namba da tafi kowace girma da kanta, sunan highest, wacce za ka iya sa ta a cikin wannan nambar kowa ya samu daidai, ba a samu ragowa ba. Za kuma ka iya sa ta a wannan nambar kowa ya samu daidai, ba a samu ragowa ba. Na san abin zai zama kamar ya ɗan rikita ko. To, bari mu shiga dai mu duba misali kamar guda ɗaya. Yanzu a ce ka samo highest common factor na 24 da, let's say, na 24 da na kuma 40. Wanne ne highest common factor a cikin wayannan lambobin guda biyu? To, kamar yadda muka yi bayani a lecture mu na baya, ya kamata ka je ka kalli wancan lecture da muka yi akan prime factor kafin ka dawo kalla, sai ka fi fahimtar wannan. To, yanzu misali menene sai abin da ya fi sauƙi da ka tafi ɗaukan calculator ka danna ga wannan ya shiga 24, ya shiga 40, a wannan ya shiga 24, bai shiga 40 ba, za ka ɓata lokacin ka. Gara ka fara samu prime factor ɗin kowanne. Idan ka gama, sai ka duba ka ga wannan lambobi ne common kurin, sai kai multiply ɗin, shikenan ka samu highest common factor ɗin ka, ba wahala. Bari mu fara na prime factor na 24. Bari mu ga na wasu lambobi ne guda biyu in aka yi times wannan da wannan zai bamu 24. Kun ga akwai 2 times 12 ba? Wannan tunda ya zo ƙarshe, sai dai mu samu 2 da 1, kuma 2 da 1 ɗin gara mu bashi ma a 2 ɗin, right? So nan kuma 6 times 2 shi ma za mu iya samun 12 ko? Mun yi bayani a lecture mu na baya, saboda haka in baka fahimta ba, ka je ka duba na prime factor sai ka dawo kalla. So nan muna duba prime factors na 24 ne. So 6 kuma za mu iya samun shi ma 2 times 3 ko, wanda zai bamu 6. To, kun ga anan prime factors ɗin 24 zai kama 2 2 2 3, tunda mun ce na ƙarshen reshe a bidiyon da muka yi a baya, ba sai mun ƙara komawa ba, su ne a ƙarshen reshen ba. A shi nan 2 2 2 3. So na 40 kuma fa, shi kuma za mu iya cewa kamar 4 times 10 ko? Times 10. Kun ga a 4 za mu iya samun 2 times 2 ba a matsayin prime factors mu. A 10 ma mu iya samun 2 times 5 a matsayin prime factors mu, right? So a nan wasu wanne ne a ƙarshen reshe? Kamar yadda muka yi bayani a lecture ta baya, kun ga za mu samu 2 2 2 5 ko? So menene ya mana ragowa a matsayin prime factors mu? Muna da 2, muna da 2, muna da 2, muna da 5. So kun ga wayannan su ne prime factors na 24, wayannan su ne prime factors na 40, na 40. So idan muna so mu samu highest common multiple, sai mu duba wayannan nambobi ne common a cikinsu. Kuma hanya mafi sauƙi don kakkai mistake, ko ka zana circle guda biyu. A ce wannan circle ɗin shi sai ka sa masa suna circle ne na 24. Sai ka ƙara zana wani, a ce shi kuma wannan circle ne na 40. In kun kula, ɗaya hau kan ɗaya. To inda ɗaya hau kan ɗaya shine inda an samu kamar overlapping, ma'ana akwai a nan, akwai a nan, to sai ka sa sa tsakiya inda ɗaya hau kan ɗaya. Wannan kuma akwai a nan, babu a nan, sai ka sa shi a nan kawai. Wannan kuma akwai a nan, babu a nan, sai ka sa shi a nan kawai. To yanzu a nan wanne ne akwai a 24 babu a 40? Kun ga 3 ce, kun ga sai mu sa 3 a nan. Wanne ne akwai a 20, akwai a 40 babu a 24? Kun ga 5 ce ko? Sai mu sa ta a nan. To wanne ne kuma akwai a 24 akwai a 40? Kun ga 2 ce guda uku ko? 2 da 2 da 2. Kun ga wayannan su ne highest common factor ɗinmu. In muka fito da su waje, zai zama 2 times 2 times 2, wanda zai ba mu 2 times 2 4, 4 times 2 8. To 8 ita ce highest common factor tsakanin 24 da 40. Kuma in ban yadda ba, bari mu gwada mu gani. Idan aka ce da 24 a divide by 4, kun ga zai ba mu 3 ko? 40 divide by 8, kun ga zai ba mu 5. Kun ga kenan ta shiga babu remainder din. So wannan 8 din ita ce highest common factor na 24 da 40. Idan kana son kalli wasu bidiyon da suka alaƙanci ilimin mathematics, ilimin lissafi irin haka, za ka iya zuwa shafin yanar gizo-gizon mu kai tsaye na www.drkamalmb.com. Na gode.